Tunda ni na san idan kayi ne dan kai nasiha, to ba sallah nake yi ba. Don haka in kayi nasihar ma ba zan iya fahimtar abin da kake nufi ba, tunda da sallar nake, in kai nasiha ko gyara dole in ɗauka. Ai duk ɗan adam ai yana iya yin kuskure, ban fi ƙarfin yin kuskure ba. Don haka in an min gyara, ni zan ji daɗi ma in ga nayi wani abu a harkar addini an yi min gyara, ba laifi bane ba, domin gobe zan iya gyarawa.
Tun bayan bayyanan wani guntun bidiyo na Mustapha Naburaska yayin da yake sallah, yadda bayan ya kammala karanta Fatiha ya karanta wasu ayoyi na Ƙur'ani, daga baya kuma ya buge da karanta hadisi. Shi kenan fa aka ci gaba da cece kuce a shafukan sada zumunta, yayin da wasu suke ta kiransa da jahili. Abin bai tsaya iyakan 'yan social media ba, domin hatta wasu fitattu daga cikin malaman musulunci bidiyon ya ja hankalin kansu, yayin da suka yi ta tsokaci akan wannan bidiyo. Bisa ga dukkan alamu, Mustapha Naburaska dai ya kasa jure wannan cece-kuce, domin ko ya ɓara ya fito ya yi martani akan wannan bidiyo, inda yake cewa ba sallah yake yi ba, saboda haka babu wani kuskuren da ya yi. Ya ce addu'a yake yi kuma bai san ma ana ɗaukansa a lokacin da yake yin addu'a ɗin ba. Ya ce idan da sallah ce, ai da an ga lokacin da ya yi ruku'u ko kuma ya yi sujada. To amma akwai tantama a daidai wannan gaba a inda ya wannan magana, domin kuwa bari mu sake kallon bidiyon mu gani.
الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إني حرمت الظلم على نفسي، إني حرمت الظلم على نفسي. الله.
Ga dai shi dai alamu ta nuna cewa ya yi kabbara kuma har ya yi ruku'u. Amma dai Mustapha Naburaska a martanin nasa ya ce ba sallah yake yi ba, kuma babu ruku'u ko sujada a cikin wannan bidiyo da aka nuna, kuma me yasa ma wanda ya ɗauka bai sake bidiyon gaba ɗaya ba. Sa'annan ya yi kuma shagube wa malaman addini, yadda yake cewa muna da tarin matsaloli da ya kamata mu fuskanta, ba a mai da hankali kan abin da bai taka kara ya karya ba. Ya kuma yi jirwaye mai kamar wanka wa malaman addinin, yadda yake cewa maimakon su mai da hankali wajen magance cece-kucen da ke tsakaninsu, an zo an ɗauki wani abin da ba shi da muhimmanci. Ga dai kaɗan daga abin da malamai suka masa martani, kafin nan mu saka bidiyon na martanin da Mustapha Nabraskan ya yi.
Zalamta. A san wani da ya zo zai addu'a, wani ɗan wasan Hausa zai addu'a, ko ba ku ji addu'ar da ya dinga yi wa sallah da hadisi? Ka Allah ya fi masa, ai ya kwaba da yawa wannan bawan Allah. Allah shirye shi, Allah shirye shi, Allah shirye shi. Ba zagi ya cancanta ba wannan bawan Allah. Na ga da yawa wasu sun yi mai raddi da kausasawa. Na farko ga mata ya anusar da shi, ba a wasa da sallah. Wallahi kullum muna gaya muku da yawa fa, shi yasa yan fim ba za su so mu ba tsakani da Allah. Wallahi tallahi akwai kasurguman jahilai a cikin mutane. Bayan jahilai akwai waɗanda wallahi ba su san abubuwa da yawa ba. A mazauninsa na musulmi da ya kai wannan shekarun, kar kai tsammanin wai ya zo ya sallah ne don baya ƙaunar sallah. A'a, abinda na fi zato dai yana ɗan neman mafitarsa ne, tunda shi mai neman mafita ne. To kaga a nan nau'in wasa ɗin ya shigo. Ina fata an gane, domin ita sallah ana yin ta ne mai ibadatan lillah, an takuna ibadatan lillah, ta zama ibada ake khalisan liwajhillah, ba dan neman wani duniya ko wani abu ba. Sannan ka gane as-salatu imaduddin, sallah ginshiki ce ta me? Ta addini.
Wallahi Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Musulmi ne fa wannan. An haife shi a musulunci, yana da a musulunci, yana tunanin ya sani. In ana magana addini sai ya saka bakinsa. Ya ce ya sani. In ana magana siyasa sai ya saka baki. In ana magana alamar duniya kuma sai ya saka baki. Amma saboda Allah bai san in ana sallah ba akan ta hadisi a cikinsa ba. Wannan wace irin rayuwa ce? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wallahi Fatiha man da ya karanta, idan ita ya saba karantawa cikin sallah, akwai matsala. Saboda haka ya kamata a gaya mashi ya san da cewa har yanzu lokaci bai ƙure masa ba. Ya rabu da duk 'yan siyasan da yake tare da su. Ba su za su karanta da shi addini ba, tunda bai san cewa ita ba a karanta hadisi a cikinsa ba. Ya rabu da wayannan 'yan siyasan, ya zo ya zauna, har yanzu akwai sauran lokaci a gare shi tunda bai mutu ba. Ya so ya koyi karatun Alkurani, ya koyi addini, ya san da cewa ba a karanta hadisi a cikin sallah. Aya man da ya karanta, wa makaru wa makaru wa makarallah, bai ma iya karanta ta daidai ba saboda Allah da Nabi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Mustapha Badamasi Naburaska. Alal haƙiƙa kusan in ce bidiyon da yake ta yawo, al'umma suna tunanin kamar sallah nake yi, musamman wasu daga cikin malamai. Ba sallah nake yi ba, addu'a nake wanda ban ma san ana ɗauka ba. Kuma na yi magana, na ja aya ne akan duk yadda mutum ya iya shirya makirci, Allah yana iya mayar masa da shi kansa. Sannan kuma na kawo hadisin da yake nuna Allah subhanahu wata'ala ya haramta zalunci a bisa kankin kansa, ya kuma sanya shi haramun a cikin al'umma. To idan har misali a ce sallah ce, ya kamata a ga sanda aka yi ruku'u ko ɗagowa daga ruku'u, sujada ko ɗagowa daga sujada, ba a nuno ko ɗaya ba. Sannan wanda ya ɗauka da ya so ya adalci ma sai isa gaba ɗaya don al'umma su fahimci wannan abun. Amma ta ina zan yi sallah kuma a inda ba gurin wasa ba, a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake? Wannan guri duk kalar addu'ar da za ka yi a gurin, so ake kai nutsu ka yi ta kamar kana yi, domin ba gurin wasa ba ne ba. Amma abin da ya bani mamaki, sai na ga wasu daga cikin malamai suna ta magana akan an ji na yi sallah. To mu ba mu da wani alkhairi kullum da za a yaɗa misali sai saɓaninsa. Babu wani abu da muka taɓa yi na alkhairi a duniya sai saɓaninsa. Ga halin da muke ciki yanzu, ga a tsakanin yanzu malamanmu yadda kuke cece ku ce, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya zagi wannan, wannan ya zagi wannan. Ba ku kawo mana ƙarshen yadda za a abin zai zo ƙarshe ba, mu ci gaba da koyi da ku. Ba ku ka ƙarshen, ba ku fito kun faɗi cewar halin da al'umma suka tsinci kansa na yunwa da fatara da talauci da ake ciki ba. Ba ku nuna yadda ake so a dunkufar da al'ummar arewa da muhimman mutanen da suka ɗan rage mana arewa, duk ba a fito an faɗi wannan ba. Sai a fito a kama abin da misali, tunda ni na san idan kayi ne dan kai nasiha, to ba sallah nake yi ba. Don haka in kayi nasihar ma ba zan iya fahimtar abin da kake nufi ba, tunda da sallar nake, in kai nasiha ko gyara dole ɗauka. Ai duk ɗan adam ai yana iya yin kuskure, ban fi ƙarfin yin kuskure ba. Don haka in an min gyara, ni zan ji daɗi ma in ga nayi wani abu a harkar addini an yi min gyara, ba laifi bane ba, domin gobe zan iya gyarawa misali. Amma baka tuntuɓi yadda za a samu hanyar da za a yi magana da ni a sanar da ni ba misali. Amma kowanne yana ta yaɗa abin da yake tunani a zuciyarsa ko yake tunani a ransa. Ta haka wannan abin ni ba ma sallah ne bare a yi tunanin wani abu. Ubangiji Allah ka sa mu dace, Allah ka kiyashe mu dan arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ganar da mu gaskiya gaskiya ce, Allah ka fahimtar da mu ƙarya ƙarya ce. Dukkanin wasu da suke tunanin suna da wani mugun nufi a zuciyarsu, Allah ya warkar musu da shi in masu warkuwa ne, in ba masu warkuwa bane ba, Allah ka yi mana maganin su dan alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.